تفضل شيخ.
هذا يمكن نتركه هنا، صح؟ السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. After giving thanks and praises to Allah the Almighty and sending peace and salutation to the seal of the messengers Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his family members, his companions, whoever followed their footsteps to the day of judgment, and to proceed. We thank Allah the Almighty for bringing us together in this blessed place, which is the house of Allah, because Umar radiallahu anhu said, "Al-masajid buyutullah," that the masajid are the houses of Allah. Wa ruwaduha duyufullah. Therefore, those who come to the masjid are the guests of Allah. Wa haqqun ala al-mudif an yukrima al-dayf. And of course, it is upon the host to honor the guest. So we are honored to be the guest of Allah in the houses of Allah. The Prophet sallallahu alaihi wasallam also said, "Al-ulama'u warathatul anbiya," that the scholars, the people of knowledge, they are the heirs of the Anbiya. They are those who inherit the Anbiya. وَإِنَّ الْأَنْبِيَاءَ لَمْ يُوَرِّثُوا دِينَارًا وَلَا دِرْهَمًا. And that the Prophet did not leave behind dirham or dinar. إِنَّمَا وَرَّثُوا الْعِلْمَ. What they left behind is knowledge. فَمَنْ أَخَذَهُ أَخَذَ بِحَظٍ وَافِرٍ. Therefore, whoever grabbed from what the Prophet left behind, and this is knowledge, has indeed grabbed a great portion of what, you know, health. So we are here to take from what Allah the Almighty blessed our scholar, Sheikh Bashir Yando, and the scholars are the safeguards of the deen. Respecting the scholars is respecting the prophets, and belittling the scholars is belittling the prophets. So we ask Allah the Almighty to make us among those who respect the safeguards of the deen. And the Prophet sallallahu alaihi wasallam also said, يَحْمِلُ هَذَا الْعِلْمَ مِنْ كُلِّ خَلَفٍ عُدُولٌ يَنْفَوْنَ عَنْهُ تَحْرِيفَ الْغَالِينَ وَانْتِحَالَ الْمُبْطِلِينَ وَتَأْوِيلَ الْجَاهِلِينَ. He said, they shall carry this ilm, which is this religion, in every succeeding generation. There will be just scholars who will carry this religion, defending it from tahrif al-ghalin, the distortion of the extremists, وانتحال al-mubtilin, and the adoption of the falsifiers, وتأويل al-jahilin, and the misinterpretation of the ignorance. So we ask Allah the Almighty once again to make us among those who will benefit from His knowledge. We are not going to proceed. I will hand the mic to our noble scholar, Sheikh Bashir Yando, to proceed, inshallah. Jazakumullahu khairan.
Ba ce Yando ba.
Ya ake cewa shi?
Kuna bata min suna.
Yando. Ko ba ka ba?
Yando, no. I'm not Yando. Nyandu.
Okay, Yando.
Yeah.
Yeah, inshallah.
Kana cewa Yando, Zabarma sun yi fushi da kai.
Ya su kuma sun cike rai.
Yeah.
Mic.
Oh, تفضل.
Bari bi bayan ka.
Bayan ka.
That's okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا نعمه ورضي لنا الإسلام دينا، وبعث فينا رسولا منا يتلو علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الرحمن علم القرآن، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسول، بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته وحكم بشريعته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ranar Lahadi wanda ya dace 10 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1400 da shekara 46, wanda ya dace da 13 ga watan Oktobar, shekara ta 2000 da shekara 24. Allah ya sake haɗa mu a wannan masallaci na Wasatiya da ke nan cikin garin Philadelphia. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan zama da za mu yi a cikin lokaci kaɗan, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka.
We thank the Almighty Allah for this opportunity. Today is the 10th day of Rabiul Thani, 1446 years after the hijrah of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, which corresponds with the 13th day of October 2023, 2024. We ask the Almighty Allah to bless our gathering and make it a very successful one.
Larabawa suna cewa at-tarihi yu'idu nafsahu. Kullun tarihi yana maimaita kansa. Wata 2 da ya wuce mun yi karatu a nan, muka ce insha Allah, in Allah ya yarda, da yawancin lokaci za mu sake karatu a yau, kuma gashi Allah ya kaddara za mu yi karatu a wannan rana. Kuma ina ganin karatuna na yau shine karatuna na bankwana a wannan lokaci a cikin wannan masallaci na Wasatiya da ke cikin garin Philadelphia, inda yawancin rai za mu haɗu. In kuma Allah ya ce wannan haɗuwan ko rabuwan ba za mu sake haɗuwa ba, Allah ya haɗa mu gidan aljanna ranar tashin alkiyama.
The Arabs have a saying which goes like, history is repetitive. History repeats itself. A couple of months ago, barely 2 months ago, we had a class in this masjid. And the Almighty Allah has willed for us to have this opportunity again to meet. And hopefully this is going to be a farewell class for the city of Philadelphia in this Masjid al-Wasatiyah for this, you know, year's tour. Hopefully, inshallah, next year when Almighty Allah wills, we will come back. But then if the Almighty Allah doesn't will for us to come back, or we are not amongst those who are alive, we hope that is going to be a blessing for us in the Akhirah.
Kullu zi ghaibatin ya'ubu wa ghaibul maut la ya'ubu. Duk wanda Allah ya kaddara ka yi tafiya da yawancin rai da lafiya ka komo. Amma jama'a, tafiyan mutuwa in an tafi ba dawowa. Sai sa mu roki Allah ya ba mu guzuri mai yawa wanda in muka je lahira da mu samu kyakkyawan makwanci. Allah ya sa mu samu haka.
Anybody who travels, the expectation is that the person is going to return. But then there is one journey, when you embark on that journey, there is no return. And that is the journey of death. We ask the Almighty Allah to provide us with provision that is going to sustain us for our journey.
Karatunmu ba za mu yi karatu da yawa ba. Jiya mun yi darasi daga Masjidin Jami'a game da nasihan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Abazar al-Ghafar. Kamar da jiya muka karanta, Abazar al-Ghafar ya ce, "Ya Rasulallah, ausini." Sai ce, "Alaika bi taqwallah fa bihi ra'sul amr kullu." Zidni ya Rasulallah. Ya ce, "Alaika bi tilawati al-Qur'an fa innahu nurun laka fil ard wa zuhurun laka fis sama. Zidni ya Rasulallah, alaika bi jihadi fi sabilillah fa innaha rahbaniyatu ummati. Zidni ya Rasulallah, alaika bi hubbil masakin. Zidni ya Rasulallah, har ya kai wala takhaf fillahi lawmata la'im, ila akhir al-hadis. Jiya mun yi wannan karatu daga Masjidin Jami. Insha Allah yau kuma da mu yi wani karatu daban, nasiha ne wanda kuma zan yi wa kaina, ma mutanen da ke cikin wannan masallaci na Wasatiya, wanda muke roƙon Allah wannan nasiha ya muna amfani duniya da kiyama.
We don't want to take much of our time. Yesterday we had a class in Masjid al-Jamia based on the hadith where Abu Dharr al-Ghifari came to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam seeking some advices from the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gave him a number of advices that we picked one of them last night, you know, to study. Today, inshallah, the advice is first and foremost for myself before the community of Wasatiyah, and hopefully it's going to be beneficial for us in this dunya and the akhirah.
Jama'a, amfanin wa'azi, idan ka zo wurin wa'azi, in ana karatu ko ana karanta Alkur'ani ko hadis, abin da yake wajibi shine ka mai da hankali saboda ka iya ka tsinci wani abu, saboda ka fahimci wani abu. Kaka zo wa'azi kurun kana zaune ka zura ido haka kana kallon mai wa'azi, a tashi ka je gida baka fahimci komai ba. Wannan ba wurin wa'azi ka zo ba. Amfanin wa'azi ka samu wani abu, ko da kalma ɗaya ko kalma biyu ka ɗauka, kai ma wata rana kai ma ka karantar da waɗansu. Allah sa mu samu haka.
For a beneficial class, when you come to that class, it's not only about just setting your eyes on the person giving the class. It's also about being focused and listening so that it's going to be beneficial to you, and then you can also carry that message to other people who need that message. So it's very, very important when we come to classes like this, we focus, we concentrate, and then we learn.
Allah ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkaru ulul albab. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak. Allah ce na saukar maka da Alqur'ani. Alqur'ani nan mubarak, mai imbin albarka, alhairin duniya da kiyama duka yana cikin Alqur'ani. Me yasa an ka saukar mana da Alqur'ani? Liyadabbaru ayatihi. Idan an ka zo ana karanta Alqur'ani, abinda ake so a tadabbur, ka zauna hankalinka na focus, me malin ke faɗi, me malin ke ɗauka, ko me malin ke karantar da mu. Liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkaru ulul albab. Sa'annan masu hankali, masu wayo, Qur'ani ya zama muku abin wa'azi, abin darasi a cikin rayuwanku na yau da na kullum. Allah ya sa muna cikin su.
The Almighty Allah says in the Quran that He revealed the Quran, which is a book full of blessings. Why did Almighty Allah reveal the Quran? So that we ponder and reflect over the verses of the Quran. And so that the Quran becomes a source of admonition for the people who are smart. Smart people, the Quran is a source of a reminder and an admonition for them.
Kuma bayan da za a yi mutane su haɗu irin wuri haka ana karanta Alkur'ani face sai Allah ya saukar da rahamansa. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-saqina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man inda, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Ba a taɓa samun mutane su haɗu cikin irin wannan haɗuwa, wa imma cikin masallaci, wa imma bakin ƙofan gidan wani, wa imma bakin titi, wa imma ƙarƙashin bishiya. Wa'annan mutane mai suke? Yatluna kitab Allah, suna karanta littafin Allah shine Alqur'ani, wa yatadarasunahu bainahum, wannan ya karanta, in ya ƙare wannan kuma ya karanta. Annabi ya ce illa nazalat alaihimus saqina, Allah shi Allah ya saukar da natsuwa, wa haffatuhumul mala'ika, mala'iku su zo su kewaye wannan wurin, wa zakarahumullahu fi man inda. Yanzu Allah zai yi alfahari da mu da mala'ikun da ke can wurinsa. Allah ya ce ma jama'a, ya ce ma mala'iku, ku dubi bayina, sun bar ayyukansu, sun bar unguwa da unguwa, sun zo sun zauna ba domin komai ba, saboda suna jin zance na ne Allah. Mala'iku, ku yi mini shaida, jama'an da ke zaune cikin masallacin nan duka ni Allah na gafarta musu laifinsu.
There is no two ways that a gathering like this is a beneficial gathering. A gathering like this is a gathering full of blessings. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam says that a group of people will not gather in any of the houses of the Almighty Allah, whether it's a masjid, whether it's a hall. But then the purpose of that gathering is they're learning the book of the Almighty Allah. They're teaching each other the deen. They're trying to have an understanding of the deen. So long as that's the reason for the gathering, then the Almighty Allah definitely is going to send upon them peace and tranquility. Afterwards, the Almighty Allah is going to make the angels to cover them up. And then the Almighty Allah is going to mention them amongst those beings upstairs with Almighty Allah, and those are the angels. Imagine the Almighty Allah mentioning us in this garden to the angels, and Almighty Allah telling the angels that Listen, you see these guys that are gathered there listening to my words, I, the Almighty Allah, have forgiven them. May the Almighty Allah grant us that.
Jama'a, mu yi roƙi Allah ya sa a rinka tunawa da mu sama ba ƙasa ba. Akwai waɗansu mutane sunan duniya kurin ake batunsu ya ƙare. Waɗansu mutane kuma su sama wurin Allah za a kira su. Sai sa kowane lokaci ba wai a ta yabonka nan duniya ba, idan baka samu yabo daga wurin Allah ba to aikin banza an kai. Amma in daga nan an ka yabe ka, malam wane, Alhaji wane, ana yabonka, she ya dace wannan yabo kuma daga wurin Allah haka ake yabonka. To jama'a, wallahi ka dace duniya da kiyama. Sai sa kullum mu yi addu'a, ba a rinka yabo mu ana yaba mu, ana jinjina mana, wallahi malam wane alhamdulillah kaza da kaza, amma watakila wurin Allah ba haka abin yake ba. To muna roƙon Allah ya sa ƙasa da wurin Allah duka ya zama haka nan ne.
In the hadith, we said the Almighty Allah is going to mention us with the angels upstairs. You know, for you to be mentioned upstairs amongst the angels is better for you than for you to be mentioned only here. Sometimes if you find people being praised in the dunya and then those upstairs do not praise them, then that's a waste of time. So it's important that we have at the back of our minds that whatever praises, whatever accolades people give us in this dunya, it should be also the same as the one that is being done upstairs. Let's not be only occupied with just getting the accolades in the dunya without getting the accolades in the akhirah.
Jiya karatunmu mun yi batun Abazar al-Ghafari. Yau insha Allah za mu shiga makarantar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi da almajirinsa da ake ce mai Imamu Ibn Abbas. Mu ji irin nasiha da karantarwa da manzon Allah ya karantar da wannan almajiri, wanda yake wannan karantarwan kuma karantarwa ne ga duk mutanen duniya tun wannan lokacin har tashin alkiyama.
Yesterday we had a class with the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam with Abu Dharr al-Ghifar. Today we're going to have a different class with a different companion of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who is Abdullah ibn Abbas. And this class or this lesson or this advice, it's so relevant from that time up till today.
Hadisi na cikin Imam Turmizi, hadisin Abdullahi ibn Abbas, sai ce kuntu halfar Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Wa wata rana muna tafiya da ni da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ina bayan manzon Allah. Kaga wannan shine ake cewa ladabi. Annabi na gaba, almajirinsa yana baya. Kenan wannan ladabi ne da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke girmama manzon Allah da shi, kuma wannan ladabi manzon Allah ya karantar da mu. So tari kake ganin idan uba yana tafiya da shi da yaransa, sai kaga uba na gaba, yara na bi. So tari zaka ga malami na tafiya da almajirinsa, sai kaga malam na gaba, yara kuma suna baya. Wannan karantarwa ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya samu ma mu koya haka.
The hadith can be found in Sunan al-Tirmidhi, where Abdullah ibn Abbas said, one day I was walking with the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He was in front and I was at his back. At this point, there is some lessons we can pick here in terms of being humble, in terms of being respectful for the people who are ahead of us. Either they are our parents or either they are shuyukh. Whatever be the case, it should be that we should understand that there is this leadership relationship where a father is in front and then his kids are behind him, or the Sheikh is in front and then his students are behind him.
Ibn Abbas ya ce kuntu halfar Rasulu sallallahu alaihi wasallam faqala ya gulam inni uallimuka alkalimat. Shi manzo Allah na riƙe da hannu Imam Ibn Abbas ya ce zan nuna maka waɗansu kalmomi, zan karantar da kai waɗansu kalmomi. Ibn Abbas na saurara sai ji manzon Allah ya yi shuru, an yi nisa cikin tafiya. Sai ya tuna wa manzon Allah, ya Rasulullah, ɗazu ka ce za ka nuna min waɗansu kalmomi, yalla ko ka manta ne? Sai ce ban manta ba, na karantar da kawai na kalma.
As they were moving, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was in front, Ibn Abbas was behind, and then the Prophet said, Ya Ibn Abbas, I'm going to teach you some words. After that, the Prophet didn't say anything. He was quiet. So Ibn Abbas was like, Ya Rasulullah, you said that you're going to teach me some words, but You've not said anything. And the Prophet said, "Yes, I've not forgotten. I'm going to teach you those words."
Daga nan shi manzon Allah ya ce, ya Ibnu Abbas, ihfazillah yahfazuk. Wannan kalma da zan maka na farko shine ihfazillah, ka kiyaye Allah. Idan ka kiyaye Allah, Allah kuma ya kiyaye ka. Na'am.
The first statement that the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gave to him, he said, "Be mindful of the Almighty Allah, and the Almighty Allah is going to protect you."
Ya Ibnu Abbas, sai ya ce mai ihfazillah yahfazuk, sai ce ihfazillah tajiduhu tijahak. Ya ce ka kiyaye Allah, a lokacin da kake cikin matsala kuma za ka ga Allah tsaye gabanka, kuma zai taimaka ka ya fidda kai cikin matsalan da ka shiga.
And the next one is, be mindful of the Almighty Allah, and then you find Almighty Allah in your camp. Anytime you have troubles, anytime you have challenges, so long as you are mindful of the Almighty Allah, the Almighty Allah is going to be in your camp.
Ya Ibnu Abbas, idan za ka roƙi Allah, idza sa'alta fas'alillah, idan kana neman ka yi addu'a, ka nemi taimako a wurin Allah, kaka kira sunan kowa, ka kira sunan Allah subhanahu wa ta'ala, ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah, shi Allah ya biya maka buƙata.
The Prophet said, Ibn Abbas, if you need anything, don't call upon anybody except the Almighty Allah.
Wa iza sta'anta fasta'in billah. In kuma kana neman taimako ne a cikin rayuwa ta duniya, fasta'in billah, ka nemi taimako na a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, dan mutum bai iya taimaka maka, wanda zai iya taimake ka shine Allah, sai sa nemi taimakonka a wurin Allah.
If you need anything, if you need any help, seek that help from the Almighty Allah. No human being, no person can provide any assistance to you except the Almighty Allah.
Wa ka sani, law anna al-umma ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Ina son ka sani, a ce al'umma duk su taru akan cewa da su amfanar da kai da wani abu, to ba da su su amfanar da kai da komai ba face abin da Allah ya kaddara da ka samu shi za a yi maka.
And also understand one thing. If the whole of humanity was to come and sit on the same table, and the agenda for that discussion is they want to give you something of benefit, they will never be able to give you anything beneficial except what the Almighty Allah has decreed for you.
Haka nan ne kuma idan suka taru, wala yajtama'u ala an yadurruka bi shay. Haka nan ne kuma an ka taru wai da a cutar da kai, za a musguna maka, za a bata maka lamari. Annabi ya ce ba su iya su cutar da kai illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaik, face abin da Allah ya kaddara zai same ka shi zai same ka.
Likewise, if the whole of humanity was to sit on the same table, and the agenda for that meeting is they want to harm you, they want to destroy you, they want to annihilate you, they will never be able to annihilate you or destroy you except what the Almighty Allah has decreed upon you.
Sai ce mai rufa'atul aqlam wa jaffatil suhuf. Kaga wannan magana da nake ma, alkalami ya tun daga kuma takardan ya bushe. Wannan abin yana nan tabbatacce ne wannan rana har tashin alkiyama.
And understand one thing, the pens have been lifted, the pages are dry, everything is by the will of the Almighty Allah.
Wannan hadisi na Imamu Turmizi ne. Idan muka koma kuma hadisi Imamu Ahmad, shi kuma har wa yau wannan hadisi guda, annabi ke cewa, ya Ibnu Abbas, sai yana ce mai ta'arrafu ila Allah, ma'ana ka gane Allah, ka san Allah fi riha, a lokacin da kake cikin wadata, a lokacin da kake cikin jin daɗi, a lokacin da dola ke zuwa ka gane Allah, a lokacin da ka fada cikin problem sai Allah kuma ya gane ka, ya fidda kai cikin problem. Allah ka raba mu da problem.
This is the narration from Imam al-Tirmidhi. In the narration of Imam Ahmad, it's the same thing, but then there is a different wording in there where the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was telling Ibn Abbas, according to narration of Imam Ahmad, which is, know the Almighty Allah in the times that you have easiness and then prosperity. Meaning during the times of prosperity and happiness and wealth, don't forget the Almighty Allah. Because if you do so, The Almighty Allah will also remember you when you are in calamities and then you are in problems.
Ka gane, Ibn Abbas, ma akhta'aka lam yakun liyusibak. Duk abin da Allah ya ajiye wannan abin ba rabonka ba ne, to ba yanda za a yi wannan abin ya zamo naka. Haka nan ne abin da Allah ya ajiye wannan naka ne, ba yanda za a yi wannan abin ka rasa shi. To idan mutum ka gane, to ka huta. Allah sa mu duka mu huta.
The Prophet went further and told him, Ibn Abbas, understand one thing. Anything that the Almighty Allah has decreed that is going to be yours is definitely going to be yours. There is no two ways about it. And whatever the Almighty Allah has decreed that you will never get, no matter how you try, you will never get it. May the Almighty Allah give us that, because when you understand this, wallahi, you understand life and then you'll be at peace.
Jama'a, wannan shine karatu da manzon Allah ya karantar da Imamu Ibn Abbas. Darasi ne babba, sai da mu duba mu samu wanda za mu yi class daga ciki.
This hadith, this hadith in its lump is what the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam taught Abdullah ibn Abbas.
Na'am.
We would like to delve into the hadith to pick some jewels and some pearls for us to take home.
Akwai inda Annabi ya ce mai, iza sa'alta fas'alillah. Idan da ka yi addu'a ka roƙi wani abu, to ka roƙi Allah, saboda addu'a ibada ne. Idan mutum kana cikin matsala, waye kamata ka kira? Ka ɗaga hannu ka yi addu'a, ka kira Allah. Shi Allah ya san matsalanka, kuma shi zai fidda kai cikin wannan matsala. Amma idan baka kira Allah ba, ka kira wani Allah, ka yi shirka. Lokacin Allah sai barka da shirka. Allah ka yi muna kariya.
In the hadith, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam told Ibn Abbas, Ibn Abbas, if there's a need for you to ask anybody, ask only the Almighty Allah. Whatever you need, whatever you ask, you need to ask only the Almighty Allah. The moment you leave the Almighty Allah alone and then you ask someone else, it means you've committed shirk with your associated partners with the Almighty Allah, and the Almighty Allah is going to leave you alone with your problems.
Sai sa Allah ce, ya Ibn Adam, la tatlubu ghairi wa ana lak, in talabtani wajadtani, wa in futtani futtuk wa fataka kulla shay. Ya Ibn Adam, la tatlubu ghairi wa ana lak. Allah ce, ya kai ɗan Annabi Adam, kaka nemi kowa, ni ne naka. In ka neme ni, da ka same ni. In ka rasa ni, ka rasa komi duniya. Jama'a, Allah wai shi ne namu. Nemi Allah, ka samu Allah. Amma in Allah ya kubce maka, to komi na duniya kuma ya kubce maka. Allah ka kiyaye.
The Prophet was advising a hadith al-Qudsi where the Almighty Allah said, "O son of Adam, why do you run around looking for other people for the solution of your problems when I, Allah, am there for you? Understand one thing, if you have Allah, you have everything. If you lose Allah, you lose everything, and that is going to be very calamitous for you in life. So look for Allah, and Allah is going to be there for you."
Sai sa Allah ya ce, in da ku yi addu'a ku kira ni. Misali a cikin Suratul A'raf, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Walillahi al-asma'ul husna. Allah na da sunannaki masu kyau. Sai ce fad'uhu biha, ku yi addu'a da su. Ka duba sunannakin Allah. Kaga inda Qur'ani, kowane lokaci ake son mutum kana focus kan Alqur'ani, kana karatu, kana nazari kan Alqur'ani. Nan a cikin Suratul A'raf Allah ya ce maka, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da sunannaki kyawawa, wai ka roƙe shi da su. Wannan sunan she ba shi cikin Suratul Araf, she kai ka wani sura daban, ka je ka rufe wannan sura, za ka ga wa'annan sunannakin Allah. In ka ɗauki ɗaya daga cikin su kai tawassuli, ka roƙi Allah, sai Allah ya biya maka buƙata.
The Almighty Allah makes a very profound statement in Surah Al-A'raf, where He said the Almighty Allah has some beautiful names. Use those names, use those attributes to call upon the Almighty Allah. But then for an understanding or for an example of those beautiful names, the Almighty Allah extends us or sends us to another surah where the Almighty Allah is going to list some of those names for us.
Misalin ka duba cikin Suratul Hashr, shi ya kawo maka wa'annan sunannakin, sai ce ka duba ɗaya daga ciki ka ɗauki, ka yi tawassuli da wa'annan sunannakin, ka ɗaga hannu ka yi addu'a, kuma ya biya maka buƙata. Sai ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim.
Huwallahu alladhi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaimin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun huwallahu al-khaliq al-bari al-musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Ka duba cikin wa'anga sunan nakin ga duka, doki ɗaya, wallahu alladhi la ilaha illa huwa, doki al-alimul ghaib wa shahada, ka doki huwa ar-rahman ar-rahim, doki ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya Rahim. Sunan nakin Allah ne. Idan ka ɗauka kai tawassuli da su, Allah ya biya maka buƙata.
If you go to Surah Al-Hashr for examples of some of the names and attributes of the Almighty Allah, just at the tail end of the surah, you see that the Almighty Allah has enumerated some of the attributes and names for Him, the Almighty Allah. If you want to call the Almighty Allah, use one of those attributes of the Almighty Allah. Use it as a launch pad, as they say, with the aeronautics. Use it as a launch pad for you to get closer to the Almighty Allah, and the Almighty Allah is going to bless you and grant you whatever you are seeking.
Amma idan ka bar wa'anga sunan nakin ka je ka kira sunan aljannai, to ka gane baka samun biyan buƙata. Ya rauka ya'il, ya zaga-zaga ya'il, ya taka-taka ya'il, ya rukutu-rukutu ya'il, ya jugu-jugu-jugu-jugu-jugu ya'il. Wa'anga duka ba suna Allah ba ne. In ka kira wannan ka zo gobe kiyama, Allah ya maka azaba. Allah ka yafe muna.
If you leave these names and then you go and then they concoct some names for you, like Zagazaga ya ilu, Rauka ya ilu, Habakata Habakata ya ilu, Zugu Zugu ya ilu. You yourself, if you hear these things, you know that these are not the names of the Almighty Allah. The way they sound does not befit the Almighty Allah. And if you use these names and all these concoctions and all these distortions, when you come to the Akhirah, I don't need to tell you what's going to happen. You know yourself.
Wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalamu na tafiya, sai zo ga wani bawan Allah yana tsaye gaban gunkinsa haka, yana kuka, yana tsaye gaban gunki sai na kuka. Wallahi gunki ka bani kuɗi, gunki ka bani lafiya, gari ya yi ƙarfi, ba aiki, gunki taimake ni, ya sanamu ishfi ni, ya sanamu ishfi ni, ya sanamu ishfi ni. Annabi Musa da ya ga haka sai ya tsaya, don ya san sanamun nan bai biyan buƙata, yana son ya ga yadda za su ƙare da shi da wannan mutumin. Yana ya sanamu ishfi ni, Musa ya tsaya kai yana ta kallon shi, ya kira sanamu har ya gaji, sanamu bai ansa mai ba.
Musa alayhi salatu wasalam was passing by a man who was standing in front of his idol, crying and calling upon the idol. "Oh, give me health." Sanam. Sanam is the Arabic word for idol. Give me health. Give me wealth. Musa said, "No, today I'm going to see how this idol is going to help this man." So Musa stands aside, just observing and see what's going to be the result.
Wannan mutumin yana ya sanam, ya sanam, ya sanam, she bakinsa ya gwabce, zai ce ya sanam, sai ce ya samadu. She Annabi Musa ya ji Allah ya ce labbaika ya abdi. Kaga ya kira sanamu bai ansa ba, amma da bakin ya gwabce ce ya samadu. Kaga akwai bambancin as-sanamu da as-samad. As-sanam shine gunki, as-samad shine Allah. To da ya kira sanamu, sanamu bai ansa ba, she bakin ya gwabce, she ce ya samadu. Samadu na sama sai ce labbaika abdi, bawa na, me kake so in maka?
This man was saying Sanam, Sanam, calling the idol, Sanam, Sanam. And then his lips just slipped and then he said Samad. And Samad is one of the names of the Almighty Allah. At that very instance, when the man changed from Sanam to Samad, Musa heard Allah say, "Labbaika ya Abdi." Yes, my servant, what do you need from me?
Annabi Musa ya ce Allah, mutumin ga ya kira sanamu, buƙata bai biya ba, ya yi kira ka samadu kuma ka karɓa mai. Sai ya ce Musa, ai ni ba kaman ku ba ne, ya kira sanam, sanamu bai karɓa ba, she ya kira ni as-samadu, she ni ma ban karɓa ba, to ina bambanci na ni as-samadu da as-sanam? Kenan in na yi shiru ban karɓa mai ba, kamar ni ma na zama as-sanamu. To ina son ya gane akwai bambancin as-sanamu da as-samad. Sai yasa da ya ce as-samadu sai na ce labbaika ya abdi, me yake so kuma ni Allah zan biya mai buƙata.
So Musa was puzzled. He was like, "Ya Allah, this guy is calling an idol. He's just calling an idol. Why will you answer him when he calls you? He's calling an idol." And the Almighty Allah said, "Ya Musa, This guy spent all his life calling idols Sanam, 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 and these idols did not respond to him. And then he calls me Allah as-Samad, and I also do not respond to him. Then what's the difference between me and those idols? So long as he's called upon me, I, Allah, I'm going to respond to him.
Sai sa jama'a, idza sa'alta fas'alillah. Idan da kai addu'a, ka kira sunan Allah, ka tashi cikin dare, ka yi nafila raka'a biyu, ka karanta Alkur'an, ka yi tawassuli da sunannakin Allah. Matsalolin da kake ciki ga yawa Allah, ba ka aje hannunka ƙasa sai Allah ya biya maka bukatanka.
So the first part of the hadith, if you need to ask anybody, ask the Almighty Allah. Wake up at night, read your Quran, do your units of rakah, use these beautiful attributes of the Almighty Allah to get closer to the Almighty Allah. Raise your hands, be very humble with the Almighty Allah, and definitely the Almighty Allah is going to answer you one way or the other.
Hadisin da manzon Allah ya ce, ya Imamu Ibn, ya Ibn Abbas, da ya ce mai ihfazillah yahfazuk. Yanzu mu ɗauki kalman ihfazillah, kalman ihfazillah, ka kiyaye Allah. Kiyaye Allah da ake shine ihfaz hududahu wa huquqahu wa awamirahu wa nawahi. Ihfazillah, kiyaye Allah, don murka nan ba wanda zai ce ya iya kiyaye Allah. Amma da an ka ce ka kiyaye Allah shine ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye umarnin Allah, ka kiyaye ka'idodin Allah, ka kiyaye abin da Allah ya ce ka yi ka yi, ka kiyaye abin da Allah ya ce ka bari ka bari. Wannan ke gwada kaman ka kiyaye Allah, kai ma sai Allah ya kiyaye ka.
Part of the hadith where the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam told Ibn Abbas, where he said, Ihfazillah. The word ihfaz in the Arabic language literally means to protect. But then if you say ihfazillah, protect Allah, who can protect Allah? And what can you protect Allah from? What it means is that be mindful of the rules and the regulations of the Almighty Allah. Be mindful of the territorial powers of the Almighty Allah. Be mindful of the things that the Almighty Allah say, do, you do them. The things that the Almighty Allah say, be mindful, be careful of them, be careful of them. That is the understanding of Ihfadillah, which translates, be mindful of the Almighty Allah. If you say to protect Allah, that is not a right translation. So be mindful of the Almighty Allah, and the Almighty Allah is going to do that for you too.
Jama'a, mu tambaye kanmu shi al-hudud, law, borders da Allah ya ajiye. Shin jama'a mun kiyaye, mun tsaya kuwa, ko dai muna wuce border Allah ne? In ka dubi halayenmu da tabi'anmu, hududun da Allah ya aje mana musulmai mu tsaya kan mu wuce, yau mun wuce wannan wurin. Allah ya aje mana doka kan mu sha giya, yau musulmai muke shan giya. Allah ya aje mana doka kan mu sha wi, muke shan wi. Allah ya aje mana doka kan mu sha koke, muke shan koken. Allah ya aje mana doka kan mu je kan mu yi zina, muke zuwa gidan club, muke yawo da mata. Jama'a, idan kana irin waɗanga ababa, yaya Allah zai kiyaye maka rayuwanka? Halayen da Allah ya bai ce bai so, al-hudud wal huquq, laws Allah, dokokin Allah, bodan Allah. Jama'a, ko bodan Aflao Ghana da ka wuce ba ka bi dokoki ba an kama ka, balle za ka wuce bodan Allah. Allah ka ji tausayinmu.
The Almighty Allah said concerning the territorial powers of the Almighty Allah, the borders that the Almighty Allah has put us into, meaning the do's and the don'ts. If you observe our lives today, how well do we exemplify these do's and don'ts of the Almighty Allah in our lives? The Almighty Allah said, don't drink, we're drinking. The Almighty Allah said, don't smoke, we are weeding, guys. We have brothers who weed. We have guys who gamble. We have guys who alcohol. We have guys who club. We have guys who prostitute. We have guys who have high body counts. They come to the masajid, Allah Akbar, but then their body counts. If you do all these things, how do you expect the Almighty Allah to rectify your affairs? Listen, if you want to cross from one country to the other country, you have to go through the borders, you have to go through immigration. It's not easy. And then you think you will just crisscross across the borders of the Almighty Allah without any consequences? We need to be mindful of the Almighty Allah.
Jama'a, wa'anga ababa da Allah ya haramta mana, sata, ƙarya, munafinci, hasada, ƙeta, girman kai, shi Allah ya ce wa tilka hududullah.
Waman ya ta'adda hududallah faqad zalama nafsa. Tilka hududullah. Duk abin da kaga Allah ya ce ka bari, law Allah kenan, bodan Allah kenan. Sha Allah ce waman ya ta'adda hududallah, wanda ya wuce bodan Allah, ka wuce kan Allah ya ce ka she ka wuce, Allah ce faqad zalama nafsa, ka cuci kanka, don gobe kiyama ka zo ka iska Allah. So nawa muke taka dokan Allah? So nawa muke tsallake laws Allah? So nawa ne muke taka haƙoƙin ƴan uwayenmu? So nawa ne muke zama masu cuta? So nawa ne muka zama masu hasada? Waɗanga duka Allah ce tilka hududullah, waman ya ta'adda hududallah faqad zalama nafsa. Duk wanda ya taka dokan Allah, ka cuci kanka. Wallahi ka zo gobe kiyama Allah ya kama ka. Allah ka ji tausayin mu.
The Almighty Allah has put in place some barriers, some barricades. You do not have to cross those barricades. You're not supposed to cross them. If you look at our lives, envy, jealousy, evil thoughts, favoritism, nepotism, all kinds of evil things. I'm living with you, I stay with you, but I'm only loving you on your face, but I don't really trust you. I don't really roll with you. Hypocrisy, nepotism, evil mindset, evil deeds. We're doing this to each other, but then again, we think we're well. The Almighty Allah says, if you cross those barricades that the Almighty Allah has put, you have really, really oppressed yourself. You're not oppressing nobody. You're doing it to yourself because when you come to the Akhirah, the Almighty Allah is there, is waiting. There's going to be recompense.
Shi yasa da Allah ya ce, Ibn Annabi ya ce ihfazillah shine alhuquq wal hudud wal awamir wan nawahi. Sai an ka ce wa man yaf'al dhalik, wanda ya aikata, ya kiyaye dokokin Allah, ya kiyaye umurnin Allah, ya kiyaye daidai inda Allah ya ajiye shi. Shi Allah ya ce wa'annan min alhafizina li hududillah, su ne waɗanda suke kiyaye bodan Allah, laws Allah, alladhina maddahumullahu fi kitabi, su ne waɗanda Allah ya jinjina musu, Allah ya yaba musu a cikin Alkur'ani. Kai, Allah ka sa muna cikin waɗannan mutanen.
Those people who are mindful of the laws of the Almighty Allah, of the barricades that the Almighty Allah has put, these are the people that the Almighty Allah praised them in the Quran. And may the Almighty Allah make us a part of those people.
In ka duba cikin Suratul Kahf aya 32, Allah ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id, hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafiz, man khashiya ar-rahman bil ghaibi wa jaa biqalbin munib, udkhuluha bisalam, zalika yawmul khulud, lahum ma yasha'una fiha wa ladayna al mazid. Ba ku ce Allahu
Allahu Akbar.
Why I say I bring the ayah, you didn't say Allahu Akbar?
No translation on this one.
Now you translate it because you don't know what I'm saying. Allah ya ce wa'annan su ne wa'anda Allah ya yabe su, Allah ya yaba musu. Duk mutumin da Allah ya yabe ka cikin Alkur'ani, wallahi jama'a ka huta. Wa'annan su Allah ya magana cikin Suratul Kahf, wa uzlifatul janna lil muttaqina ghayra ba'id. Allah ka sa muna cikin su.
Amin.
Mun zo mun kai ranar tashin alkiyama, Allah ya ƙawata aljanna, Allah ya shirya komi, aljanna na walƙiya. Na su wane ne ne? Lil muttaqin, waɗanda suka bi Allah da gaskiya, ghaira ba'id. Aljannan kuma gashi suna kallo, da su shiga cikin gidan aljanna, an shirya, an ƙawata, an gyara, an yi komai. Mata na salamu alaikum, bamba sanda zuwa, ana bamba sanda zuwa. Allah ka ba mu haka.
Those people who observe the rules and regulations of the Almighty Allah, what is going to be their reward on the day of Qiyamah? And the Almighty Allah tells us about this in Surah Al-Qaf, where the Almighty Allah said He's going to prepare Jannah. He's going to make it ready. And the place where you hear Masri say Allah Akbar is issue of women in Jannah, where the women are being welcoming you, telling you you are welcome, making things cozy and easy and beautiful and nice for you. This is one part of the reward for being someone who adheres to the rules of the Almighty Allah. And this Jannah is not far away from you. You are getting closer to it, and then you are seeing it, you are grasping it, you are feeling it.
To a nan take she mala'ikun su ce hadha ma wa'ada, hadha ma wa'ada ar-rahman wa uzlifatul janna lil muttaqina ghayra ba'id, hadha ma tu'adun likulli awwabin hafiz, likulli awwabin hafiz.
Hadha ma tu'adun. Kun ga wannan aljanna shine an kai muku alkawali, amma ba ga kowa ba, likulli awwabin hafizi, ga dukkan wanda ke komawa ga Allah yana kuma kiyaye laws, dokokin Allah. Alkawalin da Allah ya maka nan gashi, shine zaka shiga aljanna.
When this Jannah is prepared and then the believers are seeing the Jannah, the angels will tell them, "You see that Jannah? This is what you were promised in the dunya." But then what the promise, who was it for? It's not for everybody. It's for those who go back to the Almighty Allah, who repent back to the Almighty Allah, Hafiz and their people who are mindful of these laws and regulations and barricades that we're speaking about.
Man hashiyar Rahman bil ghaib, waɗanda suka ji tsoron Allah a ɓoye, waja'a bi qalbin munib, suka kuma zo da zuciya mai komawa ga Allah bayan sun bi dokokin Allah, sun bi umarnin Allah, kuma she suka zo suna da zuciya. Man hashiyar Rahman bil ghaib, ya ji tsoron Allah a ɓoye, ba cikin masallaci ba. Muna da masu tsoron Allah cikin masallaci, Allahu akbar, shi haka masallaci ne shi nashi. Amma Allah ce man hashiyar Rahman, sai ce bil ghaibi, waɗanda suka ji tsoron Allah a ɓoye, kuma sai ce waja'a bi kalbin munib, ka kuma zo da zuciya almunibi, wanda ke komawa wurin Allah. Allah ka sa mu samu haka.
Another description of these people who are going to go to Jannah. Those who are mindful and conscious of the Almighty Allah in secret. Someone comes to the masjid, the way he stands, Allahu Akbar. If you see him, it's as if Malakul Maut is taking him away right now. But then all of it is fake. All of it is a camouflage. All of it is dilution. No, that's not what the Almighty Allah wants. The Almighty Allah demands from you that when you exhibit God consciousness, it should be both public and private. Apart from being that, their hearts are the ones that return to the Almighty Allah all the time.
Zuciyansu suna tsoron Allah kaman suna ganin Allah. Idan zai yi wani abu, yana ganin kaman Allah na kallonsa, ya bari. In ya shiga cikin lungu inda babu kowa, ya tabbatar kaman Allah na ganinsa. A wannan lokacin shi kaga yana bin dokokin Allah, ba yana yi don mutane su gani ba ne, a'a, yana yi ne don ya san Allah na kallonsa. Jama'a, mu duka da muke zaune masallacin nan, ka yi ibada kaman Allah na kallonka. Idan kana ganin Allah bai kallonka, kai baka kallon Allah, to ka tabbatar Allah yana kallonka.
Brothers, let's worship the Almighty Allah as if we're seeing the Almighty Allah. Imagine you're at work and then there's a supervisor on you. You will be disciplined. So imagine that when you do your ibadah, you are seeing the Almighty Allah. If in reality you're not seeing the Almighty Allah, you must understand that the Almighty Allah sees you. This example or this quality of these people, they are the ones who are very conscious and mindful of the Almighty Allah, both in public and private. Their exhibition of fear of the Almighty Allah is not only in public. When they go hide in their rooms, behind the closed doors, they realize and accept and acknowledge that the Almighty Allah sees them. Then they maintain that discipline both in their public and their private lives. May the Almighty Allah grant us that.
In ji Alhassan al-Basari, sai ce azzikir, sai ce zikirani. Alhassan al-Basari wai zikiri iri biyu ne. Zikirullah, zikir bainaka wa bainallah, ma ahsanahu wa a'zama ajra. Wai zikiri tsakaninka da Allah na farko, wai zikiri biyu ne. Zikirin farko tsakaninka da kai da Allah, ma ahsanahu, me yafi wannan kyau? Kaman kana ambaton Allah, kana kiran Allah, tsakaninka da kai da shi ba wanda ya sani. Akwai abin da yafi wanga kyau, ya fi shi sha'awa ko, in ji Alhassan Basari. Shi ka mana uzkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa. In da ka ambaci Allah, ka kira Allah cikin zuciya, kana kuma ɓoyewa. Ba a son kana kiran Allah kowa ya san kana kiran Allah. Sai sa ba zikiri da ke da sha'awa yake da daraja kaman ka kira Allah tsakaninka da kai da shi, wani bai san kana kiran Allah ba. Zikirin farko kenan.
Al-Hasan al-Basri said there are two ways Through which we can remember the Almighty Allah. Remembrance of the Almighty Allah, dhikr, there are two types. The first one is you remember Allah within your own self without nobody knowing what's going on. You click a relationship with the Almighty Allah so deep and so hidden that nobody knows what's going on. And Hassan al-Basri said, is there anything more beautiful and more appealing and more appetizing than this one?
Amma sai ce wa afdalu min zalik. A'a, wa akwai wanda kuma yafi wannan? Kamar an tambaye shi akwai wanda ya ce na'am, sai ce zikirullah inda ma harrama Allah. A lokacin da mutum za ka yi sabon Allah, sai ka tuna, ah, Allah na kallo na. A lokacin da mutum da ka sha giya, sai ka tuna Allah na kallo na. Idan mutum kaga za ka ci amanan wani, sai ka tuna Allah na kallo na. Duk abin da mutum da ka yi asirce, sai ka tabbatar Allah na kallo na. To wannan zikirin nan ya fi zikirin da da ka yi tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Domin wannan ka tuna da Allah ne a lokacin da za ka fada cikin hallaka, ba kowa daga kai sai kai, she ga zina, ga kuɗi da ruwa, she ka ce no, ba zan yi ba. To wannan zikirin da kai ya fi zikirin da za ka yi tsakaninka da kai da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya ce wa afdal min zalik az-zikru indama harrama Allah. Ka tuna da Allah a lokacin da za ka fada cikin hallaka. Allah ka kare mu.
The first remembrance, we said remembering the Almighty Allah in yourself to the extent that nobody knows what you're doing. It's a covenant between you and the Almighty Allah. And there's nothing more beautiful than that. But then he says, there is a step higher than that. A step higher than that? What's that step? And then he said, you remembering the Almighty Allah at the point whereby you're going to commit a sin. You are planning to betray your brother. And then you remember Allah and then you hold still. You are going to commit zina. And then you remember Allah and then you hold still. You are going to dupe someone or scam someone or fraud someone. And then you remember Allah. You are going to abuse your wife. And you remember Allah at that time. That is a higher level than the first one. May the Almighty Allah grant us that.
Sai ce Allah ce innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Innal ladhina taqaw, wai kaga masu tsoron Allah, idza massahum ta'ifun min ash-shaytan, wai idan wani fisga na shaiɗan ya kama su, da su fada cikin halaka, tazakkaru, she su tuna da Allah subhanahu wa ta'ala, she kaga sun zamo masu basira. Allah ya fidda su. Allah ka sa muna cikin irin mutanen nan.
The Almighty Allah says in the Quran, verily those people who are being drawn by the whispers of shaitan. Yes, we are vulnerable. It's possible. We might fall, we have shortcomings. At the time where shaitan's whispers are pulling us or dragging us, at that point we remember the Almighty Allah. We come back to our senses, we calm down, and then we say, no, this is not what we are supposed to do. May the Almighty Allah grant us that.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana.
May the Almighty Allah forgive us.
Inda muka yi kuskure cikin karatunmu, Allah ya yafe mana.
Wherever we made errors, may the Almighty Allah forgive us in the class.
Inda muka yi daidai, Allah sa a cikin mizani.
Wherever we were able to get it right, may the Almighty Allah put it on our scales.
Mutanen Wasatiya, nan da mu tsaya da karatunmu na wannan shekara na 2024. Insha Allahu, in Allah ya yarda, mun koma gida inda yawancin rai sabon shekara da mu sake komowa a wannan gari Philadelphia, musamman wannan masallaci na na Wasatiya, don masallaci na ne. Muna fata Allah ya sa albarka.
The people of Wasatiya, my people, this masjid is my masjid. I'm very, very proud of this masjid. This is where we're going to put a stop to our class today. And inshallah, next year, God willing, when the Almighty Allah brings us back, hopefully, we're going to have another class, inshallah.
Nasiha na da ku kaɗan ne. Allah na muna magana a cikin Alkur'an, ina jin a cikin Suratun Anfal, Allah ya kawo nasiha masu yawa, ya yi ma masu imani, ya jawo hankalinsu. Ya walladina amanu ati'ullaha wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasma'un. Wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un.
Inna sharra ad-dawabi inda Allah summul bukumul ladhina la ya'qilun. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Ya ayyuhal ladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, wa'lamu anna Allaha yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Amma wattaqu fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wattaqu fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Mutanen Wasatiya, wallahi ku bari mu yi imani da Allah, mu ji tsoron Allah. Kowane mutum ɗaya da ke cikin masallacin nan ya yi imani. Manyan masallaci ne, limaman masallaci ne, manyan kwamiti ne, wane ne da wane ne, kowane ɗaya daga cikinmu ya yi imani ya zo gobe kiyama gaban Allah ya yi ma Allah accountability. Kowa ya san haka. Ku duka kun mutu. Wasatiya, ku duka kun mutu. Allah kun mutu. Ku kuma ku ce Allah ba ku mutuwa. Na rantse da Allah, ba wani limamin Wasatiya she ka mutu. Ba wani manyan Wasatiya she kowa ya mutu. Amma ku make sure idan kuka je lahira gaban Allah, Allah zai muku tambayan amanan al'umma. Amanan al'umma. Allah sai Allah ya tambaye ku haƙƙin mutum ɗaya da ke masallacin nan. Allah ya muku tambayan shi gobe kiyama, kun je ku yi accountability gaban Allah. Wa'lam annaka mayyitun wa muhasabu. Kowa ya san ya mutu kuma an yi mai hisabi. Na rantse da Allah, ba wanda zai wuce gaban Allah sai Allah ya yi ma kowa hisabi game da masallacin nan. Limaman masallaci, Malam Nuhu, ka ji da kyau, ku ne limaman masallaci. Ba batun dariya nike yi ba. Limaman masallaci, na'iban masallaci, ladanan masallaci, manyan shura, manyan kwamiti, wane ne, kowane ɗaya daga cikinku ya shirya gobe kiyama ya je ba Allah ansan tambayan da Allah zai mai. Wallahi, Allah da tun da Allah ya ce mana, wattaqu fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Ku ji tsoron fitina. Idan fitina ya taso bai karewa kan wanda ya jawo shi, ya kare kan ku duka. Sannan ku zo kiyama kuma ku iske Allah da mummunan azaba. Gaya musu.
My final message to the people of Wasatiyah. Understand, when fitna comes, it doesn't only affect the person who started it. It's going to wipe all of you. Whether you are Imam in Wasatiyah, whether you are a muazzin in Wasatiyah, whether you are in Shura in Wasatiyah, understand one thing, you're going to die and then you'll be held accountable on the day of Qiyamah for the rights of the people in the masjid. Be ready to answer questions in front of the Almighty Allah for whatever position, for whatever stewardship, for whatever action you embark in this masjid. And understand one thing, these things that are going on, at the end of the day, we all will be held accountable for it on the day of Qiyamah in front of the Almighty Allah. So each and every one of us should prepare his answers before meeting the Almighty Allah.
Annabi ya ce, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu, laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Ma minkum min ahad, ba wani da ke zaune masallacin nan, illa sayukallimuhu rabbuhu. Wallahi sai Allah ya bari ka tsaya gaban Allah, ya bari ka tsaya.
Laisa bainahu wa bainahu tarjuman. Tsakaninka da Allah ba interpreter. Ina Hausa ana Turanci, ba shi ba ne. Fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama min amali. Idan ka duba hannun damanka baka ganin komi, aikin da kai wasatiya shi ke tsaye hannun dama. Ka duba hannun hagunka baka ganin komai sai aikin da ka aikata na sharri. Ka koma bayanka baka ganin komai, da ka duba gabanka jahannama ne yayi set, yana kallon ka yana jira. Wallahi jahannama straight yana kallon kowa. Ma minkum min ahad, ba wani daga cikin ku wallahi sai Allah ya tambaye kowa kowa o. Ni dai ba wasatiya nake ba, gobe zani. Amma ba wani ɗaya daga cikin wasatiya, na rantse da Allah, ka zo gobe kiyama accountability, wallahi sai Allah ya tambaye kowa, tun daga farkon masallaci, manyan masallaci har ƙarshe, kowa ya shirya. Ni dai magana na, kowa ya shirya. In Allah ya tambaye ka me yasa kai kaza, ka ba Allah jawabi. Me yasa an kai kaza, ka ba Allah jawabi. Me yasa kaza bai kaza ba, ka ba Allah jawabi. Kuna tsammanin shugabancin al'umma is easy? Walakad ji'tumuna furada kama halaknakum awwal marra wa taraktum ma hawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Ji'tumuna furada. Ku duka kun zo gaban Allah empty. Ba ma, ba baba, ba mata, ba kuɗi, ba wasatiya, ba komin wasatiya, ka bar su, kai da ka zo kuma a tambaye ka haƙƙin al'umma da ke wasatiya.
The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "None of you will come in front of the Almighty Allah except the Almighty Allah is going to communicate with him. There is no interpreter, there is no translator between you and the Almighty Allah. And the Almighty Allah is going to pose questions to you and then you're going to answer. The questions are, what did you do in Wasatiyah and why did you do that at Wasatiyah? You're going to answer all those questions. And each and every one of us, from the topmost of the topmost to the last of the last, each and every one of us is going to answer those questions. If you look at your right side, there's nothing except the good deeds that you accomplish in Wasatiyah. If you look at your left side, there's nothing except the evil things that you planted in Wasatiyah. If you look right in front of you, Jahannama is waiting for you. How are you going to escape? I'm leaving tomorrow. I'm going back. You are the ones here, and you are the ones who are going to be held accountable for whatever is going on in the masjid. Be ready to answer those questions on the day of Qiyamah.
Wannan shine magana na, nasiha na da nake ma mutanen wannan masallaci da kuma kaina. Wallahi la tahunu Allah war rasul wa tahunu amanatikum wa antum ta'lamun. La tahunu Allah war rasul, kaku yaudare Allah. Wallahi wani rawaninka da wani jallabiya da wani shaƙi muryanka, wani balarabe, wallahi Allah ya san munafincinka, ya sani. La tahunu Allah war rasulu wa tahunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kaku yaudare Allah, kaku bosu Allah wo, kaku yi ma Allah dabara wo, kaku yi ma Allah wayo, kaku yaudari sunna Annabi Muhammadu, kaku yi ma sunna ƙarya, kaku yaudari Allah, ku yaudari sunnan manzon Allah. Ku fito fili kuna ku sunna ne, ku fito fili kuna son Allah, amma cikin zuciyanku akwai munafinci. Ba ruwan Allah ya kama ka gobe kiyama. Kowa ya je ya yi ma Allah lissafi, hadda ni na yi ma Allah lissafi. Amma ni lissafin da za a min ba tambaya na wasatiya. Hukuncin da Allah zai min ni ba a tambaya na wasatiya. Ni na zo ne in yi karatu, na ƙare na tafi, ba ni cikin wasatiya. Amma kowane mutum ɗaya da ke nan ya yi imani akwai accountability ranar tashin alkiyama. Wannan babu shakka.
The Almighty Allah says in the Quran, "O you who believe, do not deceive the Almighty Allah and do not deceive the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don't come here all dressed up with a long beard, with a turban, with a thobe, but your heart is full of hypocrisy. Your heart is full of betrayal. Your heart is full of nepotism. Your heart is full of trials and chaos and confusion. Wallahi, you will stand in front of the Almighty Allah and answer those questions. I will be questioned, but not on the affairs of Wasatiyah. I'm here, I've given a class, I'm going. But then those of you here Who are playing roles, whether directly or indirectly, in whatever is going on, just be ready. Start preparing your answers for the day of Qiyamah.
Jama'a, Allah tausaya mana.
May the Almighty Allah have sympathy on us.
Allah ka yafi mana.
May the Almighty Allah forgive us.
Muna roƙon Allah, inda muke kuskure Allah ya yafi mana.
Wherever we go wrong, may the Almighty Allah forgive us.
Amma kan mu manta Allah cewa a'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'a fa'alafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyin Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Fa'tasimu bihablillah. Mu dukkanin masallacin nan ka duba kabila daban-daban, ga Hausawa, akwai Zabarmawa, akwai Larabawa, akwai Americans sun kowa ma daban-daban, kowane kabila na cikin masallacin nan. Mu duka mun aje kabila mu waje, da muka shigo masallacin shi muka zamo uwa ɗaya uba ɗaya, ba bambanci tsakaninmu, ba bambanci tsakaninmu na mu duka. Ya ayyuhal ladzina amanu ya ayyuhan nasu inna halaknakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allah ay Atqakum.
Atqakum.
Inna akramakum inda Allah. Wanda ke da girma cikinmu, wanda ke da daraja cikinmu, ba Balarabe ba, ba malami ba, ba Bahaushe ba, ba Bazabarme ba, ba shi bane, atqakum, mai tsoron Allah. Ko da yaro kankani ne ya fi mu tsoron Allah daga cikinmu nan, shi Allah yake so.
The Almighty Allah tells us, people of Wasatiyah, hold fast to the rope of the Almighty Allah and do not be disintegrated, do not be dispersed, do not be split apart, do not be disunited. If you look into the masjid, we have people from different walks of life. People from Africa, even within Africa, different people. We have Arabs, we have Americans, we have African, we have all these different people here. When we get to the door of the masjid, we leave all those identities outside in our cars. We come into the masjid as one family, one community, one united family, one strong bond. That is the way to go.
Wallahi idan kuka yi wasa kuka wargazar da community ga kuka ɓata shi, ai kiyama abin da za ku gani daban ne.
If you do not take care, and then you become the reason why this community is split, this community is destroyed, what you're going to see on the day of Qiyamah is not going to fancy you.
Allah ka tausaya mana.
May the Almighty Allah sympathize on us.
شيخنا الفاضل، السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum salam ya abu.
No.
نحن الآن ما أحوجنا لدعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما كان يقول: اللهم اغفر لأمتي فإنهم لا يعلمون.
هذا صح.
أغلبية الناس في هذا المسجد لعب بعقولهم، لأن ليس لهم من العلم إلا قليلا.
هذا صح.
فيأتي إنسان فيلعب بعقولهم ويظنون أنه على الطريق الصحيح.
هذا صح.
فنسأل الله سبحانه وتعالى أن شيخنا الفاضل أن تدعو أن يؤلف بين قلوب هؤلاء.
هذا صح. هذا صح.
أغلبيتهم ناس يعني طيبون.
هذا صح.
لكن عندما الإنسان يكون ضعيف في العقل يعني يغلب عليه الإنسان اللي عنده شيء من العلم.
هذا صح.
So What my father Sheikh Ibrahim Gurufa is saying is that he requests from the Sheikh to say a dua that the Almighty Allah will strengthen our bonds.
كلامك مظبوط.
There's a lot of us, all of us here are good people. But then again, there are games being played with people's minds. And some people do not understand what the game is and how things are being played. So they fall prey to some of those machinations and some of those tricks that are being played. So he's asking that a prayer be said so that whatever differences that is in will be wiped away, and then the bonds and then the love will be strengthened between us.
Abin da shi babban yana Sheikh Ibrahim ya faɗi shi an kai muku bayani. Muna roƙon Allah mu yi addu'a mu kuma wanke zuciyarmu. Kowane ɗaya daga cikinmu nan ya gyara zuciyarsa. Daga cikinmu nan ba a rasa bawan Allah wanda in ya ce amin Allah zai amshi addu'a. Gaya musu.
We all need to cleanse our hearts and wash our hearts. There's no doubt that there's a good servant of the Almighty Allah amongst us here, that when that person says a dua and says Ameen, the Almighty is going to accept that dua. But the most important thing is we need to filter and cleanse and rinse our hearts.
Wannan masallaci, Allah ya zaunar da wannan masallaci lafiya.
May the Almighty Allah bring more peace and security in this masjid.
Kwanciyar hankali da muka san shi a Wasatiya, Allah ka tabbatar da shi.
The peace and security that we know in Wasatiyah all these times, may the Almighty Allah strengthen it.
Yau ga shi kusan wata guda yara sun bar zuwa karatu.
For a month now, the madrasa is in tatters.
Wanga duka bala'i ne kuma hasara ne.
All of this is dangerous, is a calamity, and then it's a loss to the community.
Tunda har an zo inda ake karanta Alkur'ani, inda yara ke karanta hadisi, duka an bari wata guda, jama'a, wallahi, wallahi babban bala'i ne. Muna roƙon Allah ya sauwaka wannan abin.
The fact that where kids come to learn, there are problems in there. Wallahi, it's a serious calamity that you guys need to put your minds to it.
Muna roƙon Allah ya daidaita tsakaninmu.
May the Almighty Allah strengthen our bonds and rectify our affairs.
Muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya.
May the Almighty Allah grant us peace and security.
Ya kore shaidani tsakaninmu.
May the Almighty Allah drive shaitan away from us.
Ya raba mu da fitina.
May the Almighty Allah drive fitna away from us.
Da Wasatiya da cikin garin Philadelphia duka, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Not only in Wasatiyah, but the city wide, may the Almighty Allah grant us stability and peace.
Muna roƙon Allah ya kawo kwanciyar hankali.
May the Almighty Allah give us peace of mind.
Insha Allahu nan zuwa kwanaki kaɗan Amerika da su yi zaɓe, mu yi addu'a Allah ya kawo zaman lafiya cikin Amerika.
In the few weeks coming, the nation is going to go for the polls, for the elections. We ask the Almighty Allah to grant us peace during this electoral process.
A yi zaɓe lafiya a kuma ƙare lafiya.
Go through the process peacefully.
Abin da zai zamo fitina cikin Amerika, Allah ya kiyaye.
Anything that is going to be a cause of calamity in America, may the Almighty Allah push it away from us.
Allah ya zaunar da Amerika lafiya.
May the Almighty Allah give us peace in this country.
Ƙasashenmu Afirka, muna roƙon Allah kuma Allah ya ba mu zaman lafiya.
Other parts of the world, especially in Africa, may the Almighty Allah give us peace there.
Ghana, insha Allah nan zuwa wata ɗaya da wani abu da su yi zaɓe. Muna roƙon Allah ya zaunar da Ghana kuma lafiya.
Likewise in Ghana, in the coming weeks, there's going to be an election, a general election. May the Almighty Allah make it peaceful.
Najeriya, Allah ya kiyaye, duk fitinan da ke garin Allah ya kiyaye.
Nigeria is going through serious issues. May the Almighty Allah give them ease.
Niger suna cikin tashin hankali, to muna roƙon Allah ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Niger is facing some political instability. We ask the Almighty Allah to grant them peace.
Abin da ya kamo su Burkina Faso, su Mali, duka Allah ya kawo zaman lafiya.
Burkina Faso, Mali, and the rest of those regions, may the Almighty Allah bring peace.
Kar mu manta da ƴan uwaye mu Palestine, mu yi musu addu'a Allah ya kawo zaman lafiya.
Let's not forget our brothers in Palestine. May the Almighty Allah grant them peace.
Mutanen Suriya, Allah ya kawo zaman lafiya.
The people of Syria too, Syria.
Abin da ya kamo su Pakistan, abin da ya kamo su Sudan, duka Allah zauna da ƙasashen lafiya.
Sudan, Pakistan, and all these other Muslim nations, may the Almighty Allah bring them peace and stability.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
وفي الآخرة حسنة.
آمين.
وقنا عذاب النار.
آمين.
وأدخلنا الجنة مع الأبرار.
آمين.
يا عزيز يا غفار يا رب العالمين.
آمين.
اللهم ربنا اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما.
آمين.
واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما.
آمين.
ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما.
آمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين.
اللهم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
اللهم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
اللهم ربنا لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته.
آمين.
ولا كربا إلا فرجته.
آمين.
ولا دينا إلا قضيته.
آمين.
ولا مريضا إلا شفيته.
آمين.
ولا ميتا إلا رحمته.
آمين.
ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيت.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا.
آمين.
وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
آمين.
وأرنا باطلا باطلا وارزقنا على اجتنابه.
آمين.
اللهم ربنا علمنا ما ينفعنا.
آمين.
وانفعنا بما علمتنا.
آمين.
وزدنا علما وفكرا في الدين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
وأدخلنا الجنة مع الأبرار.
آمين.
يا عزيز يا غفار يا رب العالمين.
آمين.
اللهم ربنا اغفر لجميع الموتى المسلمين والمسلمات.
آمين.
والمؤمنين والمؤمنات.
آمين.
الذين شهدوا لك بالوحدانية.
آمين.
وبمحمد برسالة وماتوا على ذلك.
آمين.
اللهم ربنا اغفر لنا وارحمنا.
آمين.
إذا سرنا إلى ما صاروا عليه.
آمين.
اللهم ربنا اغفر لنا وارحمنا.
آمين.
إذا سرنا إلى ما صاروا عليه.
آمين.
اللهم ربنا ارحمنا فوق الأرض.
آمين.
اللهم ربنا ارحمنا تحت الأرض.
اللهم ربنا ارحمنا يوم العرض عليك.
آمين.
ربنا آمنا بك واتبعنا رسولك فاكتبنا مع الشاهدين.
آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله. Yeah.